أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين الفاتح الخاتم، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci yau na wannan rana na Lahadi, 3 ga watan Oktoba 2021. Alal hakika, a daidai wannan lokaci ina so na isar da wani sako muhimmi ga dukkanin musulmin Najeriya baki ɗaya da kuma musulmin Afirka baki ɗaya, musamman wato 'yan uwanmu Fulani da kuma wato kafatanin musulmi. Wannan sako bai shafi wasu ɓangare ba, ya shafi kowa da kowa da kowa ne. Dalilin ko wannan saƙon ba kowai ba ne, Najeriya mun sani tun asali addinin mu addinin Musulunci ne, musamman mu da muke nan arewa, addinin mu addinin Musulunci, sannan komai namu Musulunci, musamman kuwa wasu ƙabilu da aka fi sani, Fulani da Hausawa da ƙabilun da aka sani Bare-bari, zai wuya ka ga wanda ba musulmi a cikinsu ba. Amma sai ya zamto sakaci ya fara shiga cikin musulmi, saboda wasu wanda suka zo da kafirta kowane musulmi, suka raba kan musulmi. Dama Allah ya haramta mana, wala tanaza'u fatafshalu fatazhaba rihukum, kada ku yi gaba, ku yi jayayya, sai ku tarwatse, ƙarfin ku sai ya ƙare. To yau alamu yana nuna cewa ƙarfin musulmi ya zo ga ƙarewa, saboda ɓarnan da wasu gurɓatattun cikin musulmi suke yi. Idan mabiya masu bibiyan mu suna sane, kwanakin baya mun saka wani bidiyo wanda Fulani ne a cikin ruga, aka samu wata Bafulatana budurwa wacce ta kai shekara 17, amma take cewa ita ta shekara a garin, ta girma, ta yi wayo, amma billahi azim bata san yanda ake yin karatun Alkur'ani ba. Babu wani malamin da yake zuwa wajen ya karantar da su Alkur'ani. Idan an yi magana, mutum zai ce an yi yawa, ga gidajen rediyo, ga gidajen talabijin. Mai yasa a zamanin baya ba a samun wannan? Kaga Fulatani ya riƙe Bible da Kiristanci, kaga Fulatani ya zo yana rufe ido da sunan na addu'a, kaga Fulatani yana miƙe kafansa da sunan cewa Yesu ne, ko kaga Bahaushe, ko kaga wanda yake a mutanen Babarbare. To wannan matsalar da ta faru shine dukka wa'innan wanda suka zo suka nemi musulmin da ke musuluncin ma, yaya za a yi a yadda kai musulmi ne? Saka an shagaltar da kai wajen ka kare kanka, ka tabbatar wa mutane da aƙidarka, an mantar da mutane asalin da'awa zuwa ga addinin Musulunci. To yau ga ɗaya daga cikin wa'inda suka zama guba ga Musulunci, wanda Bafulatani ne, kuma an tirena shi, an koya masa abin da ya kamata ya yi, yadda zai yi shawo kan mutane. Idan mutum ya bibiya, za ku ga sunansa wanda ana ce mishi Aliyu Nuhu. Wannan yadda kuka gani ɗin nan, haka ne ma nake kallon shi. Bafulatani ne, amma yana yin wa'azi da Fulatanci, yana yin wa'azi da kuma Hausa. Sannan yakan saka jamfa irin na Bahaushe, yakan saka riga irin na Bahaushe, zai saka kaya irin na Fulani, ya yi magana irin na Fulani. Sannan abun mamaki, mata yake yawo da su suna lulluɓe da kansu da himar, yadda ka san yan Izala haka su yawo suna bin shi. Ana tafiya, kaga alamun sifa ne na Musulunci, ba wai suka nake yi ba anan. Mata da ka gansu da himar, bakaken himar, suna bin shi. Wasu kaman haka ne da ka gansu, Izala ne, a Shi'a ne, a musulmai ne zalla kawai da ka gansu suna bibiyansa. Ana bin ruga bayan ruga, za su je su suna da kuɗi, za su ba da kuɗin nan, wannan kuɗin da shi za a yi amfani. A wannan kuɗin za su yi amfani da wannan kuɗi ta yadda za su zo su toni rijiya, za su toni borehole, za su gina makaranta, za su yi kaza, za su yi kaza. Sannan kaga hotunansa suna yawo, za su samu mace, ka dubi dattijuwan nan Bafulatana, a mata Fulatanci, suna su yan uwansu ne, da Bible suke raba musu, sannan su aje wanda yake karanta Bible din yana fassarawa. Wannan fa ba waje ɗaya bane ba, abin ya wuce tunanin mutane, abin bala'in ya kai bala'i. Kuma billahi azim, matukan musulmai ba su tashi ba, Suka duba irin wannan bala'i da wannan annoba da wasu ɓata garin malamai suka raba kan musulmai, suka hana wa musulmai zama, balle a tsaya a yi kira zuwa ga musulunci. Suka je suka kare irin wannan. Yanzu a nan waye zai ga alaman kiristanci? Babu. To amma nan ɗin nan ya zo ne, Bible ne yake mika wa mata da himar da komai, sai an yi shiga na musulunci. Saboda mene? Tactics na da'awa. An san cewa Bahaushe da Bafulatani da ruwan da suke musulunci suna da wani irin al'ada da sima wanda yake nasu ne, wanda ba za su karɓi addinin ka ba matukan ka zo musu da abin da yake bai yi kama da wannan addinin ba. To yau sai gashi an fito mutane da wannan sifar, sannan kuma ana raba musu littattafai na Bible. Sannan ku duba irin wannan shigan, ku duba irin wannan shigan, shi ma ana rabawa. To abin da yasa na ce mana ƙalubale, bala'i ya tunkaro musulmi, shine yau mu musulmai mun zama kaman wato watsatsiyar ciyayi, ta yanda abin da zai baka mamaki, lokacin da muka saka bidiyon na wannan Bafulatanin da take nuna suna neman ɗauki a ruga, babu karatun allo, babu karatun addini, babu karatun Alƙur'ani, babu karatun tsarki, babu karatun sana'a, balle karatun zamani. Dama gwamnati bata kai musu ruwa ba, bata kai musu wuta ba, ba su san wani kayan jin daɗin more rayuwa ba, balle su ji daɗin rayuwa. Kullum suna yawo a nan, suna yawo a can. An hana musu jin daɗi, sannan an canza tunaninsu. To sai ya zama suka samu wa'insu wanda su kuma za su zo suna musu, suna tare da su, suna kama da su, sun iya yaran ku, kuna tare da su. Dan Allah, dan Annabi, yaya kake tunanin mutum ba zai yi saurin karɓan da'awa ba? Kuma wallahi laifin ba iya na wa'innan Fulani da suka halaka ba ne, ya ta'allaka da dukkanin musulmi. Dalili shine wannan, idan ya tashi ya zo a wa'azin da yake musu, ku dube shi, daga cikin wa'azin da yake musu yana cewa wai Annabi Isa alaihi salatu wasalamu Bafulatani ne, Annabi Isa alaihi salatu wasalamu wato kiwo yake yi, Annabi Isa alaihi salatu wasalamu mashayin nono ne, saka kuma ku sha nono, kuma ku fito ga wanda ya kamata ku karɓi addinin sa, ba addinin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Sannan aya mafi girma daga cikin ayoyin da yake amfani da shi shine, ƴan uwanku musulmi sun watsar da ku, ƴan uwanku musulmi ba su san damuwanku ba, neman ku suke su kashe ku. Mu gashi muna biyo ku hajjeji, muna tona muku bohul, muna tona muku ruwa, muna gina muku makaranta, muna kula da damuwanku, sannan kuma za mu kula da ku, ku karɓi addininmu. Yau mu musulmai menene muke yi na musulunci? A nan da aka ga mutum ya ɗauki kuɗi billions of naira ya kashe akan auren ƴarsa ko auren ɗansa, alhalin wannan kuɗin da za ka bayar a je a gina makaranta, a yi matatar ruwa, a yi bohul, a yi abubuwa makamantan wayannan a ƙauye, ko ka je da kanka je ka yi, tunda malaman da yawa wasu sun zama M419, da su zo su maka lalaman baki, sannan su tattara su tafi, wanda wannan ya sa da yawan wasu suka daina yin hidima wa addini. Kamar yadda wani ya fito ya saka Dangote a gaba, wallahi bai gina masallaci ba, in ya isa ya fito ya karyata, ma'ana so yake yi inda a gina a baya ta hannunsa. To mu ba muna kira ba ne wai sai ka zo ka ba mu ko ka yi kaza, a'a, amma musulmi kowa ya san haƙƙin da ke kansa. Wannan bala'i da ya tunkaro mu, wallahi wallahi yan uwa, ina mai gaya muku, za a turo wasu ustazai su ta kafirta mu, muna jin muna ana kafirta mu, ana kafirta mu, a daina karantar da addini, an hana karatun allo. Abin da dama ba Fulatani ya fi iyawa shine a kai shi karatun allo. Yanzu gwamnati an haɗa baki da wasu malamai sun hana karatun allo, shikenan sai dai a tsaya ana kiwo, kiwon kuma ana bin su har labi, ana nuna musu littattafai, ana karantar da su yau da gobe. Me ya bari? To gaskiya akwai gyara mai girma, akwai annoba mai girma. Manzon Allah ya gaya mana cewa a ƙarshen zamani akwai mutanen da su zo suna kafirta musulmi wanda suke la ilaha illallah, suna barin mutane masu bautan gumaka. To wallahi tallahi tasirin masu kafirta musulmi shine wannan abun. Wanda suke kafirta musulmi, ku duba dan Allah nan har cikin rijiya suke zuwa, ku duba dan girman Allah. A lokacin da muka sakawa fa, muka saka wannan bidiyon na wannan Bafulata nan, ta balaga bata san ma yanda ake karatun Fatiha ba. Amma abin matsala wai shi ta ƙarya ne aka yi musu. A ina ne wani ma wani makiri wai wallahi wannan kana sukan Fulani ne. Ba sukan Fulani nake ba, ai ba Fulani ba ne kawai, ba Fulani ba ne, kowane kabila suna yi. Amma abin da ya sa muka damu da maganar na Fulani shine babu wanda aka musu sima na addini saboda tajdidin Dan Fodiyo a ƙasar nan irin Fulani. Shi wannan fa da yake maganan wai fa da awa yake yana cewa wai shi jikan Dan Fodiyo ne, haka yake faɗa, wai shi yanzu jikan Dan Fodiyo ne, saka dai je yayi fulatanci tunda ya iya, an koya masa.
Nawa nawa irinsu wanda aka samu suka fito suka ce sun tuba, amma sun yi irin wannan aikin, sun halaka mutane, sun mai da mutane kafirai, yanzu sun gane abin nan da suka yi ga irin hukuncinsa. Nawa nawa irin wa'innan muka samu? Amma yau waye ne ya damu da irin wannan abin? Waye ya damu da su? Waye ya damu da irin wannan abin? Wani mataki aka ɗauka kan irin wannan abin? To haka za mu saka ido muna kallon abubuwa na tafiya kamar bamu da shugabanni, bamu da malamai, bamu da attajirai, bamu da kowa. Ana shiga ana halaka mutane da sima na addini, sannan a zo a kirkiro muku terrorist. Kwanaki an ga irin 'yan bindiga sun yi rawani, da muka zo muna ganin wanda suke rawanin, mun zo mun saka bidiyon su a shafin Sarki Zaki. Zaka ga mutum ga rawani ga komai, aka samu wani secret bidiyon su sun kewaye suna rawa suna kiɗa, suna rawa suna kiɗa, wakan coci suke yi. Amma kuma kowa zai zo an kama shi a ce su ce sunan shi Muhammadu, wani ya ce sunan shi Awwalu, sunan shi Mutari, tunda ya tashi a gidaje ne na addini. Kuma an kama shi ba zai yi biyarin da wannan abin da aka koya masa ne ta'addanci ba, sai a ce ƴan uwanku ne suke kashe ku. To in muna son zaman lafiya, wallahi sai mun tashi. In muna son zaman lafiya sai an tashi. Sannan na biyu, malaman da suke kafirta musulmi, gwamnati ta ɗauki mataki a kansu. Na uku, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, manyan mu 'yan kasuwa, kowa ya san cewa zakka wajibi ne a gare shi. Zakka wajibi ne a gare ka. Zakkan nan kuma shine zai kawo abubuwan da zai sauƙaƙa rayuwa. Har yau halin da ake ciki a ƙasa, akwai hannun gwamnati amma akwai halin masu dama. Duk wanda suke da shi ba su son su fidda zakka. Manzo Allah ya ce a fidda zakka, amma mutum bai fidda zakka. Annabi ya ce a kyauta makwabta, mutum bai kyauta makwabta. Wani da ka same shi a gidansa, akwai yaron da ya mutu, ban san in kafa suna ko kasuwansa ko ina, babansa yana da ƙyar yake, har bashi ake ce a ci abinci a gidansu. Amma wallahi kawai sai yaron ne faɗi ya mutu, dakon wasu kaya yake a wani kasuwa, aka ɗaga sit ɗin da yake zama an sa miliyan 10, kuma nashi ne ba bashi ba. Uban ya dinga murna da mutuwan ɗan, ya ce ashe ina cikin wahala. To wai ina maka misali da ɗa da uba kenan. Yanzu an zamo ɗa da uba bara a san kashe kuɗin shi ba sai in a fannin banza ko asha. To gaskiya ƴan uwa musulmi, bala'i ya tinkaro mu. Ba ni kira ga wasu al'umma daban, kowa ya yi ƙoƙari a irin damar da yake da shi, kowa ya yi ƙoƙari a irin damar da yake da shi. Kuma muna ta shirin shawari tare da ƴan uwa ta wanda ma suke nesa da mu, wa'inda muka ga mu ma za mu iya gwargwadon halinmu ta yadda za mu tashi mu je mu gaisa da irin wa'innan gari, mu musu abin da sani laifinmu ne. Kuma idan ba mu damu da wa'innan ba da makomansu, to wallahi za mu damu da makomanmu nan gaba. Tunda mutum yana cikin irinka, sunansa sunanka, yarensa yarenka, maganansa magananka, yadda kake rayuwa nan yake rayuwa, kuma addininka daban da addininsa, sannan kuma ana koya masa mummunan kulli a kanka, mummunan kulli a kanka. To ya za ka yi? Wani irin rayuwa za ka yi? Wannan shine nasiha ta taƙaice. Annoba ne wannan, ba yana yi wa'azi ba, ba wani wa'azi a cikinta. Wa'azi wato ruwa cikin cokali ya ishi a mai hankali, wato ya yi alwala ko wanka. Ruwa cikin cokali, domin wannan ya ishe ka ishara. Ku dai kun gani nan mun saka wanda suke amawali suna zuwa su tada gari, Zamfara ne, ina da ina ne, amma mun an gansu a jeji suna ta ruwan coci, suna ta kiɗa, eh ya dawo ya faɗo, eh ya dawo ya faɗo. Kuma in an zo a ce maka Fulani ne, in an zo a ce maka musulmai ne, kaga wannan ƙungiyar Miyar ta Allah ita ma tana da hakki ta nemi wa'inda ta sani wanda suke da hakkin sun iya yaren Fulatanci a tashi. Ko ba iya Fulani ba ne wannan abu. Kwanaki akwai wani bahaushen da ta Kano ne yake shi kiristanci, kuma abin bakin cikin shine ba wai yin Kirista ba ne mu ƙalubale a gare mu, a'a, wa'inda suke zuwa su saci mutanen ku, zuwa suke canza musu kwakwale, su turo su su zama terrorist a cikin ku domin su ɓata addinin ku. Idan da wai dan mutum ya je addinin sa ne, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Mutane sani ba damuwan mu wai ana yin kiristanci ba ne, a'a, wannan abun akan fake ne da wani addini a saka musu kiyayya da gaba a zuciyarsu, sai ya zamto ba su iya zaman lafiya da ku. Ku kwatanta da wani abu, Kirista wanda bai tare da ku, bai tare da wa'inda suke cusa masa mummunan akida, za ku gansu a ƙasashe daban-daban, za ku ga babu wani gaba, ba kyama, kai addinin ka yi addinin sa, lakum dinukum waliya din, mu da ma haka muke kai. To amma a yanzu an samu wa'inda su kuma sukan zo ne su canza musu ƙwaƙwalwa, Su turo su da sunanku, yadda in an kama shi ba zai ce sunan shi John ba ne, ana kama shi ce sunan shi Mutari. Wani ma ya je makaranta, an zo an biya shi da kuɗi. Yan uwa, mu sani wannan laifin mu ne gaba ɗaya. Ba laifin malam wane, ba laifin sarki wane, ba laifin shugaba wane, laifinmu ne dukkanmu. Kowa ya gagare saukar da hakkin da ke kansa. Wallahi wannan abun in ba mu tashi ba da matsala a gare mu. Kuma muna kira ga gwamnati lallai ta kula da lamarin talauci da ake ciki. Lamarin talauci da ake cikin nan fa ya kai inda ya kai, wallahi ya kai inda ya kai. Abin da yasa nake cewa ya kai inda ya kai shine da yawa talauci shi ke buɗe babubbuka na fitina. Kuma gwamnati tana da ikon da za ta yi abin da ya kamata. Ba mu ce laifin gwamnati ne, amma gwamnati tana da iko da masu laifin. Idan talaka ne, gwamnati tana da iko da shi. In ɗan kasuwa ne, gwamnati tana da iko da shi. In ma wane ne, in ma wane ne, kowa yana ƙarƙashinta ne, babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. To a duba mana da wannan abin shine halin yadda rayuwa yi tsada, to da a yi ta samun kafirci, kamar yadda ake faɗin kadal kufru an yakuna, kadal faqru an yakuna kufran, talauci ya kusa ya zama kafirci. Sai da wannan talaucin da ake ɗanɗana wallahi.